Idan dakta ya kira mu, ba sai ya kira mu ba, idan ya mu text ya ce mu ku je ku bi Honorable Sada Soli, za mu bi shi. Dalilin ma'anan shine mun san dakta mutum ne mai ilimi, mun san dakta ba zai bari a manipulation din shi ba, mun san ba kuɗi Honorable Sada Soli zai ɗauka ya ba Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita ba, domin Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita, mu kanmu nan ƙungiyar mu ya ɗauki mota ya bamu, ya raba mota yadda ka san gyaɗa tsakanin ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, ba dole sai Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita ya zama ɗan majalisar tarayyar Jibiya da Kaita bane. Zai iya ci gaba da taimakon al'umma, zai ci gaba da maintaining masoyanka, ya mai girma gwamnan jihar Katsina. Ina da yaƙinin cewa gwamnati hannun giwa ce, akwai wurare na musamman da za a iya kai Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita domin ya ci gaba da taimakawa mai girma gwamnan jihar Katsina, domin ya ci gaba da taimakawa ma 'ya'yan jam'iyyar APC, domin ya ci gaba da taimakawa ma jam'iyyar APC domin nasarar Bola Ahmed Tinubu da kuma kai Malam Dikko Umar Radda. Mutane sai suka ga hoto yana yawo. Tabbas wannan hoto da ya fito, ni kaina ina ɗaya daga cikin mutanen da suka samu confusion akan shi, because ina kallon cewa duk wani daraja, duk wata kima, duk wata abin nan da Dr. Ibrahim Sani Kaita yake da ita a siyasa ta Jibiya da Kaita da ma jihar Katsina tana ƙoƙarin ta zuba ƙasa, domin wanda aka ganshi da shi bai cancanta a ce an ganshi da shi ba. To amma biyo bayan bincike da muka yi, wanda ya tabbatar mamu da ainihin genesis na abin da ya faru da kuma dalilin da ya sa wannan hoton ya bayyana. Na farko, ina so mai sauraro ya yi adalci, sannan ina son al'ummomin ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita su yi adalci, su yi mai girma Sa'in Kaita adalci, su sani cewa mai girma Sa'in Kaita ba mutum bane da za a iya canza mishi ra'ayi daga soyayyar talakawa zuwa kare interest ɗin wani da kuɗi. Ba ko mutum bane wanda za a iya yi mishi barazana da wani abu, don babu barazanar da bai gani ba, sannan kuma babu abin da bai da shi na rin asiri wanda za a iya amfani da shi domin a canza kwakwalwar shi ko a canza tunanin shi ya kauce daga waccan turbar da talakawa suka san shi da ita ta ƙoƙarin ganin cewa kima da martaba ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita ta dawo. Mai girma gwamnan jihar Katsina, bayan an je buɗe waɗannan gidaje da ibtila'i ya samu al'ummar mu na ƙaramin hukumar Jibiya, wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya je ya buɗe waɗannan gidaje, ya ga Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita, duk da cewa bai samu takara ta majalisar tarayya ba, amma har yanzu bibiye yake kan hidimar mai girma gwamnan jihar Katsina, sannan bibiye yake kan hidimar jam'iyyar APC, sannan bibiye yake kan hidimar ya za a yi jam'iyyar APC ta yi nasara, ya za a yi al'ummar Jibiya da Kaita duk lokacin da wani abin alkhairi ya same su ya shiga ciki. Wanda kowa ya gani, dan majalisar tarayyar da ke kai ma bai zo wannan taron buɗe wannan abin ba, duk da bamu san uzurin shi ba, wannan ba matsalar mu bace. Amma mai girma Sa'in Kaita ya wanke ƙafa ya zo jihar, ya zo ƙaramar hukumar Jibiya, wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya gan shi, ya kira shi, ya ce mashi, "Shin wai kau Honorable Sada Soli ya neme ka?" Sai ya ce, "Wallahi ranka ya bai neme ni ba, amma saboda koyan kara irin ta mutanen Kaita da alkunya da kuma son ganin an samar da maslaha da ci gaba a cikin jam'iyyar APC," ya ce, "Mai girma gwamna, amma muna chatting da shi," don ya sa mai girma gwamnan jihar Katsina ya fahimci cewa babu wani abu da ke faruwa, wanda kuma ba haka bane. To mu dawo kan mahallin ansar da nake so in baka. Mai girma gwamnan jihar Katsina ya sa ciyaman na karamar hukumar Jibiya cewa ya yi ma Honorable Sada Soli magana akan cewa su zo, yana so su je su zanna da Dr. Ibrahim Sani Kaita. Kuma aka zo, mai girma Dr. Ibrahim Sani Kaita ya yi biyayya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, ya je aka je aka yi wannan zaman, aka yi zama da gwamnan jihar da mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina da kuma Dr. Ibrahim Sani Kaita, sannan shi Honorable Sada Soli. Bayan an yi wannan zaman, kowa ya gani wannan zaman an yi shi ne mutum uku suka yi wannan zaman, kuma mutane, shi Honorable Sada Soli ya fito ya gaya masoyan shi me aka tattauna. Shin a cikin zaman da aka yi akwai inda ya ce ga wata hanya da yake so a bullo da ita domin taimakon al'umma ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita? Abinda nake faɗa shine mai girma Sa'in Kaita yana da mabiya, mai girma Sa'in Kaita yana da masoya ire-iren mu, waɗanda yau idan mai girma Sa'in Kaita ya ce a yi gabas a yi siyasa, wallahi za mu bi shi, domin mutum ne wanda yake ƙaunar talakawa, mutum ne wanda yake son al'umma, mutum ne wanda yake son matasa.
Yanzu kana so ka ce Dr. Ibrahim Sani Kaita har yanzu bai ci komi ba dangane da dai wannan zama kai tsaye kenan?
Ai umarni, idan manya suka baka umarni, abinda ake so ka je ka bi umarnin. Ina da yaƙinin cewa mai girma gwamnan jihar Katsina zai yi alfahari da Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita. Sannan na kalubalanci ciyamomin ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita, wane ne wanda ya takara ba tare da Dr. Ibrahim Sani Kaita ya bashi gudunmuwa ba? Dan haka Dr. Ibrahim Sani Kaita ya daɗe yana hidimta mu jam'iyyar APC, ya bi umarnin mai girma gwamna ne, ko mai girma gwamna na tabbata zai alfahari da hakan, domin akwai 'yan takarkarin da bayan sun waɗi sun je sun sai fam, akwai 'yan takarkarin da bayan an yi wannan consensus sun nuna ba su yadda ba, waɗansu sun yi zage-zage, waɗansu sun shiga social media sun zagi mai girma gwamna ma. Amma da Ibrahim Sani Sa'in Kaita har yanzu bai ce uffan ba, hasali ma biyayya yawa mai girma gwamna, ya zo ya zauna da ɗan takarar da ke ci. Shi kuma a iya tunanin shi, Shine ɗan takarar da ke ci yanzu, ɗan takarar da ya samu tikitin takara, Honorable Sada Soli, za a zauna ne a jiya za a yi da al'ummar Jibiya da Kaita, ya za a yi in baka mandate ɗin da nake da shi wanda za mu zauna mu ga ya za a yi mu taimaki al'ummar ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita. Na tabbata mai girma Sa'in Kaita ya fi ƙaunar ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita da jam'iyyar APC. Na tabbata mai girma Sa'in Kaita ba zai taɓa kamawa ba domin a ƙaƙaba mu al'ummar Jibiya da Kaita abinda ba za a yi alfahari da shi ba, domin ya fi tsoron ubangijin shi akan kowace irin nasara ta wani ɗan takara.
Yanzu dai a taƙaice kana son ka nuna Dr. Ibrahim Sani Kaita 100% zai yi Honorable Sada Soli.
Abin da nake faɗa maka, na farko, Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita ɗan APC ne, sannan kuma cikin jam'iyyar APC yake, kuma yana biyayya ga mai girma gwamna. Kamar yadda ka san mai girma gwamna zai iya bawa Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita umarni ya bi, haka mu ma a jam'iyyar APC, a kuma matsayin mu na waɗanda muke tare da Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita, idan yau dakta ya kira mu ya ce ga umarnin da ya bamu a hidimci a siyasance, za mu bi umarnin shi, domin mun tabbata cewa mandate ɗin shi mai kyau ne, mun tabbata cewa yana da guri na taimakon mu. Sannan babban gurin shi shine ya za a yi jam'iyyar APC ta yi nasara, ya za a yi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya nasara, ya za a yi Malam Dikko Umar Radda ya nasara, ya za a yi Audu Soja ya nasara, ya za a yi jam'iyyar APC baki ɗayanta ta yi nasara.
Yanzu misali, idan dakta ya kira ku ya ce ku yi Honorable Sada Soli da ku gabaki ɗaya mutanen shi, za ku yi Honorable Sada Soli?
Idan dakta ya kira mu, ba sai ya kira mu ba, idan ya mu text ya ce mu ku je ku Honorable Sada Soli, za mu bi shi. Dalilin ma'anan shine mun san dakta mutum ne mai ilimi, mun san dakta ba zai bari a yi manipulation din shi ba, mun san ba kuɗi Honorable Sada Soli zai ɗauka ya ba Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita ba, domin Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita, mu kanmu nan ƙungiyar mu ya ɗauki mota ya bamu, ya raba mota yadda ka san gyaɗa tsakanin ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita, wanda ya yi abubuwa a cikin shekara 2.5 wanda shi wanda yake kan kujerar yanzu bai yi su ba, kuma waɗanda kuɗin shi ne da zuwa shi, babu wani constituency allowance da ake bashi, babu wasu kuɗi da ake bashi, a'a, zuwa shi ce, bamu san inda yake samun kuɗaɗen shi ba, amma haka yake taimakon matasa, a haka yake taimakon jam'iyyar APC, a haka kuma yake zuwa yana ƙoƙarin samawa matasa aiki.
Wani fata kake da shi?
Fatan da nake da shi shine ina kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, kamar yadda Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita yi maka biyayya, ya mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, yadda Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita ganin kima da mutuncinka yake, ya cire duk tunanin abubuwan da ya rasa, ya aje duk tunanin da magoya bayan shi suke bashi na cewa kada a je a zauna da wannan bawan Allah, amma ya kalli kima da mutuncin da kake da shi a wurinka, a wurin shi, ya ɗauka cewa zai je ya zauna da wannan bawan Allah. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, ba dole sai Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita ya zama ɗan majalisar tarayya Jibiya da Kaita bane. Zai iya ci gaba da taimakon al'umma, zai ci gaba da maintaining masoyanka, ya mai girma gwamnan jihar Katsina. Ina da yaƙinin cewa gwamnati hannun giwa ce, akwai wurare na musamman da za a iya kai Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita domin ya ci gaba da taimakawa mai girma gwamnan jihar Katsina, domin ya ci gaba da taimakawa ma 'ya'yan jam'iyyar APC, domin ya ci gaba da taimakawa ma jam'iyyar APC domin nasarar Bola Ahmed Tinubu da kuma kai Malam Dikko Umar Radda. Don haka al'ummar jihar Katsina ne suke buƙatar Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita, domin mutum ne mai ilimi, mutum ne gogagge, mutum ne wayayye, mutum ne wanda yake da ilimin addini, wanda bai yarda da tsurku ko munafurci ko wasu abubuwa da ake samun 'yan siyasar mu na yanzu suna ƙoƙarin yi domin raba kan masoyansu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.